Warahmatullah, yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Amma a wannan bidiyo zan tunatar da mu yadda muke samun data a bidiyon da na yi na baya, yadda zaka samu data MB 500 a ₦100. So na san da cewa wasu sun samu wannan data, wasu kuma so ba su same ta ba. So idan ka biyo ni step by step a wannan bidiyo, zan nuna mai da ka gyara wannan matsalar da zai sa ba za ka samu data ba. Kasancewar wani layin shi ya akwai offer shi wanda za ka offer, ainihin offer ta shi, za ka ga za su bashi wannan MB 500 ɗin, amma kuma wannan sabon update ɗin da aka yi, idan baka samu ba, so ka biyo da step by step a wannan bidiyo domin ka ga yadda zaka magance wannan matsalar. Okay, so mu je mu fara bidiyon. Okay, da farko dai idan baka subscribe ba a wannan channel, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka ga alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo, da dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Okay, so da farko za ka yi cikin dialer code ɗinka kamar haka. Zaran ka yi cikin dialer code ɗinka kamar haka, za ka zo ka fara click na waɗannan lambobi, *141 sai hash, sai ka danna akan layin ka na Airtel, sai ka danna *1, sai ka danna akan layin ka na Airtel. Wannan code ɗin kawai za ka danna, sai ka danna akan layin ka na Airtel. Okay, da an ka danna akan layin ka na Airtel, za ka ga wani za su ba shi options kamar haka. Ni kasancewa yanzu sun ce option uku suka ba mu, ga nan option na ɗaya su ba mu MB 200 7 days, za su ba mu 1 gig a ₦200. Option na biyu kuma za su ba mu 1 gig 1500 a ₦300. Option na biyar za a ba mu dubu, option na uku za a ba mu 1000, 5,000 a ₦1,000. To kasance wani za ka ga sun sa mu option na za su ba shi MB 500 a ₦100. To idan su sa maka wannan MB 500 a ₦100, to wancan sabon update ɗin, to baka isa ka samu wannan datar ba idan har sun sa ma MB 500 a nan. To a sabon update ɗin kuma za mu je mu duba a sabon update ɗin namu. Kasance wannan yanzu idan muka sa sabon update ɗin, muka amfani da sabon update, to ba su ba mu wannan datar ba. To a mu gwada muku wannan sabon update ɗin akan wannan line kenan. Okay, *1*43 sai 0 sai hash, sai mu danna akan line da muka danna again. Okay, ga nan mun danna, ga nan zai "Sorry, this offer is not available on your profile." Ba su ba mu wannan datar ba akan wannan line, ba mu cancanci wannan datar ba. So saboda kasancewa a can sun ba mu kenan. Okay, za mu je a sabon line mu kenan mu ƙara gwada muku, kasancewa line guda biyu ne. Okay, za mu danna *141 sai hash sai *1 sai hash, sai mu danna akan ɗan line namu kenan. Okay, so a nan kun ga sun ce kuma ₦300 ne za a ba mu ₦1,000, kuma a kwana ɗaya ta expire. Su kuma a wancan ₦200 ne za mu ba da a ba mu 1,000. A wannan kuma suka ƙara mana 100 a ₦300. Okay, idan muka je muka duba sabon update ɗin da aka yi, so shine za mu samu garaɓasa sosai sosai a wannan sabon update ɗin kenan. Za mu danna akan 4 *4 sai 3 sai 0 sai hash, sai mu danna, mu ƙara danna akan line mu na Airtel ɗin. Ga nan mun danna akan line. Okay, so kaga a nan kuma suka ce za su ba mu MB 500 a ₦100, kuma kwana 7 ne expire, nan kuma 200 200 a 1 gig 7 days kenan. Okay, za mu sayi wannan na wannan ₦100. Okay, za mu danna option na ɗaya. Okay, dan kana option na ɗaya, za ka ga su baka MB 500 a ₦100 for 7 days, za ta expire. Domin sun kai danna akan activate ɗin nan. Okay, dan kana akan activate, data za ta ga successfully akan layin ka na Airtel. Okay, ga layin mun sun shiga. The customer, your request has been processed for 100 150 MB 7 days dial 1. Domin duba data, za mu danna akan *14 sai 0 sai hash, sai mu danna akan layin mu na Airtel. Okay, so yanzu za su tura mana data nan da muka saya successful. Da nan data ta shiga successful akan layin mu na Airtel. Okay, ba mu jira. Okay, so ga data kamar da kuke gani. Wannan ita ce data da muka saya. Data da muka saya ga ta nan kuna kallo, kun ganta. Wannan ita ce data da muka saya. Okay, ba nuna muku MB 500 ɗin da suka ba mu. Wannan shine MB 500 ɗin da aka ba mu, gashi nan. Wannan data ta shiga successfully, za ta expire 25 ga watan Nuwamba. Okay, so ku ci gaba da kasancewa da Uzairu TV domin samun sabbin ayyuka. Ci gaba da kasancewa da mu.